Su mata Allah ya ba su wayo. Kafin mace za ta yi rabu da kai ma, amma kai ne za ta ringa blaming, kai ne za ta ringa blaming ɗinka. Za ta ringa blaming cewa kai ne ka rabu da ita, kuma while ita ta rabu da kai. Ya kamata ka san wannan. Gidan su yarinya ma, ko da a ce ita ta rabu, bari in gaya muku wani abu. Lokacin da mace ta rabu da kai, za ka aure ta, lokacin auren ku yayi, sai wani ya zo ya buge ka, ta rabu da kai, wani ya zo ya ɗauke ta, you understand? To gidan su yarinya za su zauna, za su shirya ya za su yi su faɗi wani magana wanda mutanen gari za su gane cewa laifinka ne, ba laifinsu ba ne. To za a ringa duba wani laifi, za a ringa duba wani laifi, sai an lafta maka. Saboda mata ba sa, mata they are not accountable. They don't take responsibility. Mata suna nan kaman Turawa ne, zuciyarsu yana nan kaman Turawa ne. They work in solidarity. You understand? They are not accountable. They hold on power because sun san cewa duk lokacin da suka yarda cewa sun yi laifi, sun baka power. So suna tunani ne kamar Turawa. Idan ka ga Bature ya yarda da abu, to abun ya dace da abin da ke zuciyar shi. To haka mace take. So me suke yi? Gidan su yarinya su ringa cewa ai matsalansa ne, bai da haƙuri, bai da haƙuri, bai da haƙuri. Za su blaming ɗinka akan bai da haƙuri. One of the things da suke blaming, za su ce maka kai baka da haƙuri. Ai bai da haƙuri ne. Mutumin da bai da haƙuri zai iya zama da mace? To ana so a ɗaura maka laifi ne saboda kowa ya kalle ka. Duk gidan da ka je neman aure za a ce me? Baka da haƙuri. Again, another thing again, yana yawan mimita, yana zagin mutum. Abu kaɗan zai so ɗaya ka taɓa zagin ta fa, amma za su yi amfani da wannan chance ɗin, za su ce ai kana zagin mace, kana zagin mace. Another thing again, musu ya taɓa haɗa ku da ita, ka mare ta. Ba a mare mace. Kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka mari mace. You don't, ba ka mare mace. Zagi, kar ka zagi mace. Na gaya maka, zo ka same ni, zan gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi. I'm a professional relationship coach. Me ya kamata ka yi? Ba a zagi. Lokacin da kai kuskure ka taba ta, to za ta yi amfani da shi. Ai ya taɓa mari na. Ringa amfani da wannan kalmar mari, mari, za a lalata maka suna, za a ɓata maka suna. Another thing again, tana tambayan ka kuɗi, kana bata, rana ɗaya baka bata ba, za ta ce maka me? Ai marowaci ne. Mutumin da marowaci ne, duk inda yake ana neman hanyar me da za a bata maka suna. Baya kiranta a waya, za a ce baya kiranta a waya. Ƙarya ne fa, kana kira ba ta ɗauka, amma za a amfani da wani abu. Su sai sun samu, because mata suna da wayo. They don't think idan kai ka rabu da mace ba za ka yi blaming ɗinta ba, ba ka je ka gaya a wani ba, za ka gaya mamanka ba, za ka gaya kowa ba. To su mata ba haka bane. Su mata sai sun tabbatar sun bata maka suna yadda za a kalle ka a yadda kake. Daga bayan za a zo a gane cewa kai ne da gaskiya. So haka mace take. Ya kamata kar ka zage ta, kar ka ci mutunci. Yasa na ce in kun rabu da mace, ba zagi, ba ci mutunci, ba komai, kar ka yi komai. Je ka yi grooming kanka, je ka yi grooming kanka. Amma in ka ce wai kai zaka zage ta wai saboda ka rabu da ita, ai ka yi kuskure. You don't do that. Allah samu dace.